Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, al'ummar duniya baki ɗaya. A yau ga mu cikin wannan shirin na mai taken Labarin 'Yan Mazan Jiya, wanda muke tattaunawa da matasan 'yan dambe da tsohon 'yan dambe da kuma supporting uwayen gidan 'yan dambe. A yau ga mu mun yi babban kamu, muna tare da wani babban gurmaɗa a nan Ogun State, a cikin garin Ogere. Ciyaman, barkan ka da shigowa cikin wannan shirin namu.
Barka kare, Muhammadu Abbas.
An wuni lafiya?
A lafiya kalau.
Ya jama'a, ya haƙuri, ya lokaci?
To, alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya kasuwa?
Kasuwa da godiya.
A ciyama, kun yi gwagwarmaya a satin da ya gabata a damben miliyan 2 a jihar Kano, inda babban yaronku, ko kuma in ce yaronka, Garkuwan Cindo, inda ya kai mataki na ɗaya, ya kai na biyu, ya kai na uku, har zuwa na huɗu. Sai daga ƙarshe kuma ya yi rashin nasara, Allah ya sa aka cire shi. To, ina muka wannan jajen wannan al'amari na rashin nasara da kai?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Wannan abu ai abin godiya ne daga Allah ne. Garkuwa lalle da na ƙi da na so nauni mai gidan shi nake. Kaf ɗin Gurmaɗa babu wanda ya sani, ya san wane ne ni in ba Garkuwa ba. Ni ma haka na riƙe hannu biyu biyu so da ƙafafu. To, wannan dambe to sai dai a ce alhamdulillah, mun gode Allah, kuma haka Allah ya kaddata. Zarunta dai ya yi ta, kuma Garkuwa ya yi lokaci ne, ya yi na wasu. Muhammad Abbas, kai da muke tare da kai ka riga ka sani harka ta wasa yar gaba da baya ce, amma Garkuwa ɓangaren dambe da kana so da ba ka so zarumi ne. Gurmaɗa kake, Jamus kake, Bakude ne, da ka san Garkuwa zarumi ne. To, ita nasara daga Allah ne. Allah in ya baka za ka ɗauka, in kuma ya hana ka sai ka ɗauki ƙaddara gaba za ka samu.
A ciyama, a wasan da aka buga a jihar Kano, dambe miliyan 2, an yi dambe na ɗaya har na biyu har zuwa na huɗu, sannan Garkuwa ya rashin nasara. A cikin wannan damben da aka yi, shin akwai wasu kurakurai waɗanda kake ganin sun faru waɗanda ya kamata a ce ka ba masu gidan dambe shawara, ko kuma dambe kana ganin an yi shi akan tsari?
A dambe akwai shawarar da za a ba ƙungiya ta dambe.
Ta jihar Kano kenan.
Ta jihar Kano masu gidan dambe.
Na.
Tsakani da Allah, Garkuwa 'Yan Mage sun yi dambe abin da a dambe. Kuma a damben da an ka yi abin da a dambe ni na gasa dai har a ce an zo a maya huɗu ana dambe turmi shida shida. Mama Abbas, turmi shida shida. Ga damben su ɗaya za a zo a yi mangariba, a dawo a tada kiɗi, a koma yin turmi uku a dambe. To, 'yan damben nan sun wahala. Wannan mataki da aka ɗauko na Yaskono bai kamata a ɗauko, a ce an ɗauko shi ba lokacin da wannan dambe ya zafi haka nan ba. Ya kamata faɗuwa ce, a'a, a bari a tun da an ka jajirce har kwana 4, to bai kamata a sa Yaskono ba. Amma tun da haka kuma sun ga yahi, to shi gyara gyara ne. Kane in faɗa wasu sun faɗa kurakuran, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kane in faɗa wasu sun faɗa, wasu sun kira ɗan Liti ya jiya, sun yi waya ya ji an faɗa mai. Amma damben na Muhammad Abbas, kai kanka duk damben da an kai na miliyan 2 ɗin nan, babu damben da ya kai damben da yaran sun kai. Don kuma akwai muna tare da kai, kana bibiya, ina bibiya, a faɗi damben da cewa ga damben da ya cincinta, kuma ga damben da ya ja hankalin 'yan kallo, sai damben 'Yar Mage da Garkuwar Cindo. To shi dambe in ya samu kuma inda na gani kuskure ta cewa Garkuwa ya hito na uku ne ko na huɗu?
Na huɗu aka bashi.
Na huɗu aka bashi. To ni nan
An nemi a je domin zaɓen na uku, shi Garkuwa da kai ne na ji wannan hira. Ya ce shi ba zai je ya buga damben fitar da na uku ba, saboda me? Ba don komai ba, don ba zai yi damben Sha'aban ba. Ya ce gaskiya Sha'aban yana girmama shi. Ya ce shi yana ɓangaren kudu, shi kuma yana ɓangaren Gurmaɗa, amma gaskiya akwai ban girma tsakanin da shi da shi. Shi yasa kawai ya ce ya bar ma Garkuwan Cindo, ya bar ma Sha'aban a bashi kawai na uku, shi a bari shi ɗauki na huɗu. Saboda ba zai yi wasa da shi ba, tunda yana ganin mutunci ne, bai kamata ya yi wasa da shi ba, wai don yana jin tsoro ne ba shi Garkuwa.
To alhamdulillah, Garkuwa ya yadda ake yi, ko ni na zan iya haka, ko ba gaskiya ba. Amma matakin da Garkuwa ya kai a tsarin wasan dambe, duk da mu an yi mu sani, ko ba gaskiya ba. Masana sun yi mu sani a takin dambe Garkuwa ya kai mataki na uku. Amma kuma da aka juya abin kuma ya ɗauki ƙaddara haka kuma ya ɗaukan mare ne, alhamdulillah. Ka ni ban saurara wannan ba, kuma hakan ga dai na ji daɗi kuma na yi farin ciki da ya hanga, domin arziki na Allah ne.
Gaskiya ne.
Garkuwa dai ya dambe ɗaya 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 har ya kai mataki, ya dambe ɗaya ɗaya har uku ne ko biyu har ya kai matakin ƙarshe. Da yake Allah na ba nasara, kaga ya ɗauki wannan nasara. Ba wani abin da za a cewa sai da mu ce alhamdulillah, mun gode Allah, wannan wasa Allah ya gura mana ta gaba lafiya, muna da rabo.
Dama shi wasa ana magana akan cewa ɗan gaba da baya ne, ko an riga an yi gaba ga wasa akan dawo baya wani lokaci. Idan aka kai seven final, aka kai gab ga final a damben ƙarshe, akan dawo a yi damben da za a fitar da na uku a ciki. To a dai wannan dai shi a su masu gidajen damben kusan dai a ce gaskiya sun yi mu fahimta ko meye wannan abun yake nufi. Da yawa dai mutane gaskiya sun kuskuren su, saboda irin yadda ake ganin a ai Garkuwa kamata a ba na uku, saboda me shi fa shi abin da ake cewa zai yi dambe da Garkuwa, shi abin an riga an bige shi. To a wasa kuma inda aka ce an riga an bige kuma faɗuwa aka san kai, an riga an bige ka, to kai shi kina an riga an gama da kai. To amma kuma an ce a'a, shi abin duk da ya zan an bige shi kuma sai ya dawo ya ƙara bugawa da Garkuwan Cindo. To nan na mutane suka ga kurakuran. To da yake a sha'anin dambe kuma dokokin dambe sun ci halitta suna da wanda yake dokokin duk suna can, kuma yana can rubuce. Wannan dai kawai sai dai bar duniya ta yi shari'a wannan al'amari, duk da dai ya riga ya wuce. A shi kuma me yake suna Garkuwan Cindo a cikin wannan damben, duk da ba zan ce Garkuwan Cindo kaɗai ba, yan dambe da yawa, akwai yan damben da in ɗan dambe ya yi dambe yau ya yi rauni, gobe ba zai yi dambe ba akan raunin da ya yi. To amma duk da duba da irin haka bai sa a ƙungiyar jihar Kano ta yi tunani ba, duk da ba za a ce ba ta yi tunani ba, ba ta yi dubi ba. A yi yau akwai rauni ba, tunda idan ka duba huskar Garkuwa za ka ga ta yi rauni, idan ka duba huskar yan mage za ka ga ta yi rauni. Amma kuma a cikin wannan raunin za a dawo a ƙara nafsawa, a ƙara nafsawa. Naushin Garkuwa yana iya kai ma yar mage naushi cikin wannan raunin nashi. A yar mage yana iya kai ma Garkuwa naushi cikin wannan a raunin nashi na ga huska. Yan damben sun yi ƙoƙari, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai. A ciyaman, duk da tun harko ya kamata a ce mai wannan bayani, to ba mai shi ba dai, a duk da gidanmu ta ɗan tafi, to za mu yi shi. A idan wani ya ji an ce ciyaman, zai so ya san ciyaman na wani ɓangare ne, saboda a yanda Allah ya riga kamu da cigaba a ɓangaren damben Najeriya, kuma a ɓangaren ku na Gurma da kuka samu cigaba, kusan duk wani gari inda ake akwai gidan dambe, a mai girma Alhaji Haya Kashi Ankari yakan je da yi da makarbansa a je a naɗa ciyama a gari, a ce wannan shine ciyaman Gurmaɗa na gari kaza ko kuma na jiha kaza ko kuma na state kaza dai. A waƙa ga bakin mai ta yi daɗi, kaɗan sanan mutane da ciyamancin da Allah ya ɗora ma hake jagoranta.
To alhamdulillahi, alhamdulillah, tunda haka ce mai taimakon dawo ba ni ciyama abin da kuwa sani ɓangaren albasa, ciyama yan albasa nake na Ogere, amma Gurma da Mukuda kowa bai san wane ne ni ba. A sunana za ga Sa'idu Bala.
Ogere.
Ogere.
Shi kowa san ka da shi.
Shi kowa sani, amma ciyama ɗai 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 ne. Kaga a Gurma ɗin ma ba kowa sani ba. Shugaban namu mun dai tako biyu da shi wuri biyu muna gaisa, sai dai da gani ya san wannan fuska, amma bai ɗauki sani irin haka na matsakanin da shi, sai dai waɗanda muke tare da su muna mu'amala su akai ka dai sani ko cikin group dai ban yawa hituwa ba ana hira da ni haka, amma ina saurara ɓangaren shawara ina hito kuma na ba da da yake abin jama'a na nima nan uzurruka sai mai yawa gabana, ko ba gaskiya ba. Amma haka dai manyan manyan yaren nashi, ko a ce manyan manyan yaren mu na cikin Gurmaɗa sun san wane ne ciyama, sun san wane ne Sa'idu Bala. Ahmad Makera ya sani, Bello Huska ya sani, waɗanda duk sun riga sun sani. Ɗan autan Gurmaɗa ma ba mu haɗu ba, Amma ko a hoto ya gani zai iya gane, ko a hoto na gan shi zai iya gane shi da kusa garin nan. Ka san ko damben da aka yi Lagos ban hoye yawa zuwa can ba, ina kalluwa ba, iyakata na gida. Kuma yanzu na gidan an riga an daina. Ciyamancin da Allah bani ɓangaren albasa na Ogere.
To gaskiya ne, to Ubangiji Allah ya raga.
To amin, amin.
A ciyaman, an ce kuna da haushin Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Kai.
To an gyara gashi yake muku wanda a duniyar dambe shine kuke ji da shi, kuma a lokaci ɗaya a Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda ya riga su da shi. Me ya gaske wannan lamarin?
Muhammadu Abbas, yanzu a duniyar dambe shin wane ne muke da takaici a duniyar dambe? Gurin ma dafa an ka ce ma wane ne muke? Ai ta yadda na gaya ma dambe ɗan gaba da baya ne. Kuma don Alhassan ya bige Mai Takwasara, ga yadan na bige Alhassan. To ya za a yi mu ji haushin Alhassan? Alhassan guda nawa, ƙwara nawa? An yi sun kafi shi a cikin Jamus. Ba mu kulla su a rayuwarmu ba, sai Alhassan da ya taso. Wannan ya gama yan bige-bige ne lokaci, yaran na zuwa za su shemar da shi. Kuma ga hana ana shemar da shi. Alhassan ya taɓa shekara bai faɗi ba, Mama Abbas. Ka kalli dambe, ku ne ka yi, ka taɓa shekara ɗaya Alhassan bai kwanta ƙasa ba. To ya za a yi gurin ma haɗa su ji tsoron Alhassan? Gurin ma haɗa kowa sarki.
Ai dama abin da mutane suke cewa suna magana ne akan cewa ya riga ya shi da ya fara daga sama ya fara sai yiwo ƙasa gaba ɗaya, tunda ya riga ya bige muku a wannan Mai Takwasara. Duk da damben za a cewa kowa ya kashe kowa, amma su dai a ɓangaren Jamus suke ce shi kisan da Alasan ya yi shine kisa, wannan Mai Takwasara ya ba kisa ba ne.
Eh, a damben da an kai a hakan ba, tunda ai damben su kaga haka damben tsarin na dambe haka ya gada. To mu Alhassan ba mu da haushin Alhassan.
To an ga kamar cewa a ɓangaren ku na Gurma da in ba Bahagon Zayanu ba da shi da Autan biyar zuwa wannan Garkuwan Yahaya ta rasa, babu wanda kamar babu wanda ya bige shi, haka wasu suke cewa.
To ai ga su Kali Sawo, ai ko mutum guda an ga samu ya kai shi ƙasa, ai ga ya ta gama aiki.
Gaskiya ne. To ai ka san akwai lokacin da za ka ga kawa mutum kisa kusan 20 da wani abu, amma idan ya yi ma guda kuma gudan nan ya riga taushe 20 da wani abu.
Eh, wannan rashin tufaɗi ce a mutane. Duk mutumin da kawa ko da kisa ben ne, don ya ma guda ba ka da bakin magana a wurinsa. An san kisa kala kala ne kuma, amma ita faɗuwar dambe in dai ka dawa ka faɗi, in ka dawa ka faɗi. To Alhassan ba mu da haushin Alhassan. Kai mu fa in dai duniyar dambe ta goro ma haɗa Jamus kudu ba mu wanda muka kulla ga mu ci mun sa gaba, mun dan san lokaci na ba ƙarya ba. In mutum na yan bige-bigen shi muna nan zuwa kai muka gani muka kauda shi, kuma sai namu shahayi na shi. Sarki nawa an kai a goro maɗa cikin lokacin da ake yi? Kaga zaruntaka ita wannan ɗaukaka ta Allah ta.
A tambayar mu ta gaba, ciyaman, a dambe miliyan 2 da ake bugawa a jihar Kano, a Garkuwan da ya kai mataki wanda yake kowa yake son ya kai, kawai dai rashin nasara Allah ya bashi. A wannan matakin da ya kai, duba da yadda ake ganin Garkuwa ya daina nausawa a faɗi, shin kun taɓa tunanin cewa Garkuwa zai kai wannan mataki?
A'a, duk wanda a goro maɗa bai tunani, amma kuma mun san Garkuwa ɗan dambe na. A damben gasa ni ka gane ni in ba yanzu da abin ya riga ya yi sanyi ba, kuma laifi ne na rashin yi akai akai ko gaskiya ba. Amma Garkuwa in an ka aza damben gasa ita dai sai dai rashin nasara da aka da kai magana akai, amma in aka aza damben gasa Garkuwa yana da kuzari, ƙwarin gwiwa inda damben na gasa na, sai dai abin da Allah yi. In kan rabo babu shi to babu shi akai, shi rabo na Allah na. Amma yadda fara ɗin nan kowa bai tunanin zai kai mataki ne da kai bayin, kuma Allah ya taimaka ya riga ya kai da addu'an mutane da jajircewa tai, Allah ya taimake ya kai matakin da kai. Ka sai a ce kuma alhamdulillah, rashin nasara shi wannan daga inda Allah ne. In ka ji mutum ya ja da iko Allah ko ya ja da wani abu yana kawo na korafi, to wannan kawai muna manta da wasu abubuwa can gehe, ko ba gaskiya ba. A wa dambe ne dan damben ka yana kashe kashe, ya zo ya samu kuskure a damben shi faɗi, ka dawo gehe ka azama cewa challenge ko bai daidai ba. Wannan abu Allah na riga dora shi hakan ga, sai ka ɗauke zaman kaddara. Duk mai rai ya riga ɗauki abun makaddari ne. Ana rasa rai, ka haihuwa, ka yi hasarar dukiyoyi, to kaga wannan samu na Allah ne. Ai duk tambayar da aka yi ana shi samu in zo ma Sai ka rungume shi, kaddara ta zo sai ka rungume shi, za ka gaba in Allah yadda. Allah shine mai badawa, shine mai hanawa.
A tambayar mu ta gaba shiya, Garkuwan Cindo ya yi kashe-kashe ne a nan Legas da Ogere da sauransu. A ya kakkashi Jamawa, ya kakkashi Kudawa. A matsayinka na mai gidan Garkuwan Cindo a cikin garin Ogere, da Kudawa da Jamawa, suwa Garkuwan Cindo ya ba wahala?
To, in dai wahala ta haɓa Jamus wahala. Nan inda nake ya kashi zamani da la'adadi gabana. Bacin kasan wasu kashe-kashe ba gani nake yi ba, kuma Lega ya faru ya ka zo nan Ogere a gabana. To kaga shi ta wasa ko ina ne, daga inda ka yi ganin kisoshin da a gabanka, ba maganar kwariya ko ba maganar ƙarya ba. Kaga yanzu kisan Garko in zaka ce ni dai matsayi na mai gida da yake ina ajiye record, waya tana faɗuwa, ana yawan sacewa hakan ga. Ni kaina a da ina da record ɗin da Garkuwa tsakanin kisoshin da yawa Jamawa da waɗanda yawa gurma Kudawa gabana.
Kudawa.
Amma yanzu gaskiya ban da yaƙinin su, amma a gabana kam ya kashe Jamus.
Ya hawa Jama ɓanna.
Banna a nan Ogere gabana.
To ko Jama sun hija ne dambe?
Eh, Jamawa sun hija ne don can gaba take.
Inda na fahimci kenan su Kudawa dai a ba su cika kama Garkuwa ba a wancan lokacin.
Gaskiya a lokacin da ake nan, kasan wani bi akwai karanci, ko ba gaskiya ba? Akwai lokacin da muke ma haɗe da Jamus, ka gane ko? Akwai lokacin da muna nan in aka yi Ogere haɗe muke da su, amma Kana araba da suka zo suka yawa, su Shamsu Ummi suka zo nan a gabana, Goje ya raba wannan dambe.
Kayan araba kenan. Kana
Da ya raba wannan dambe nan, duk a tunanin lokacin abin da ya sa gabar dambe Garkuwa dai a nan gabana, Shamsu na yawan kama mai gidan shi Cindo.
Cindo kenan.
A nan hina yawan takura mai, kuma Cindo ban sa abin da sa bai son yawan dambe da shi.
Da Shamsu.
Yawwa, amma yana yawan kama shi, in mai riba sai yaran su zo ɗora kama Cindo. To ta haka nan a gabana Garkuwa na Lagos, haka muka taka he zo nan Ogere. Lokacin ba wanda sani ya fara dambe nan, yana yan kashe-kashe ne, har Allah ya ɗauka shi ya tsaya nan, muka riƙe shi nan yayin da sauran mutanenmu muka ci gaba da wasa, ya ci gaba da wasa har ya san nan ta zama gida ne. Ni magana nake ma Garkuwa, ni ya san ni, ya san wane ne, don ya san iyayena, ya san gidanmu. In ya zo Ogere, ka san bai da wurin zawa, ɗaki na kwana ɗaya bai ba.
Ina ganin shi inda ya riga zo
In ya zo kana ganin shi, ɗaki na kwana ɗaya bai ba.
Kafin ya zo wurin kowa gaskiya lokaci yakan zo wajenka. A hirar mu ta gaba, ciyaman, mutanen duniya ko kuma Gurmaɗa da Jamawa da sauran 'yan adawa suna cewa ai yanzu ta riga ta ƙare mu Gurmaɗa, yanzu har abada ba za ku sake ɗan dambe mai lasting irin Garkuwan Cindo ba.
Haba, haba, ai ba a ce abada, Muhammad Abbas, wannan kuskure ne magana, ba a ce
Mutane ke faɗi, mutane ke faɗi, ana ta faɗi, ana cewa tunda ya riga ya mutu, ya daina nausa a faɗi.
To masu faɗa ai kuskure da suke yi. Da an yi tunanin za a samu Garkuwar Cindo? Da an yi tunanin za a samai? Ba a yi tunanin za a same shi ba. Mutum nan sun kai na ba sun kauce, ana dibin ba a kamar sai a koma aika musu. Ai in mutum ba a abin ga, sai dai harsace na mutum ko da rashin mantuwa irin abin da an ka kashe kashe ba a ce babu.
To ka sani ko sun duba sun gani?
Wannan ba gaskiya ba ne. Mu kamar da agurma ba mu cewa haka nan, balle wani cin hango mana. Ana ta Garkuwa na haihuwar yaro shi yi zaranta. Ka san da haka nan? Hina haihuwar yaro shi yi zaranta. Ana haihuwa ɗane na ƙane ne wanga Manu na iya haihuwa duk ya ce musu zaranta. To ai ba a cewa ba, sai da mutum yan zai faɗa shi faɗa kawai kan ra'ayinsa. Lalle mu ma mun san Garkuwa ɗan dambe na.
Kusan ma mutane na ganin ai Garkuwa kamar Manu ya riga ya gaje shi, saboda kusan duk ɓannar da Garkuwa ya a baya kamar Manu yana nan yana yin ta.
To alhamdulillah, to tun da kai ma mai kallo na kuma kana duba mutum wa ba ka hana shi faɗa abin da ya ra'ayi ga rayuwarsa. Mutum ba a hana shi faɗa abin da ya ra'ayi a rayuwarsa, amma wasa irin wannan A ce ma ba a yin kamar mutum wannan kawai abin gaba mutum dai ya yi lokaci ne ya wuce, in ya fara sai a ce ai lokacin shi ne ba za a ga. Don kaga wannan wasa ni kaina na ce kai, na ce da ba yanzu ba, na ce a zo a yi turmi shidda a Garkuwa, kwana 4 ana buga dambe, ba a bai Garkuwa ko Garkuwa bai faɗi ba ko bai kisa ba. Ai ka san abun ta riga ta canza. Kuma duk wanda kalli wannan dambe ya san ai Garkuwa dambe in ya fara inda na gasa na, tunda zarumi na bai son rabu. Duk abin da Garkuwa zai fara dambe, a lokacin da zaka taɓa Garkuwa ka bige shi zai lokacin dambe yake, lokacin dambe ya tashi, lokacin za a yi shi. In ya fara dambe zaka taɓa shi lokacin da ka takaro dambe, lokacin za a yi. To Garkuwa yasa damben gasa yake jin daɗi, ba a rabawa, kanin a raba an wahala, to kuma wahala ya riga saba da ta yi. Amma ina masu wannan magana, ina mai ba su shawara su janye wannan kalamai nasu. Lokaci ba ƙarya ba, in mutum ya wuce wani za a samu. Garkuwa yana iya haihuwa yaron shi garkuwa zarunta zarunta ka Allah ka ɗauka zarumi shi abi ne. Amma dai ko yanzu ga yaran sun taso, Muhammadu Abbas kana kallo, muna mu har yanzu Gurmada muna da rudan da muke ji matasa masu ta yadda abin gaba, don har ba bayan ka ba. Damben gasa dai na Allah ya ƙarshe na miliyan 2 an riga ya wuce, nasara ce Allah bai bamu ba, mun samu kaɗan kuma alhamdulillah mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Yanzu ana ga tunani a ɓangaren Gurmaɗa, matsayinka babba na cikin Gurmaɗa, waye ne kake ganin zai gaji Garkuwa a wannan harka?
Eh to, ai yanzu sun ka taso yaran, sai nan zuwa gaba za mu fara tantancewa. Ka san akwai damben sarauta da za mu shiga yanzu, ka san da wannan ko?
Eh.
To waɗanda yara kuma sun ga taso suna muka dudduba mu gani in muna taimaka musu da ƙarfin gwiwa da addu'a da abin da za mu ba su su kai ma iyayensu mu Gurmaɗa, to za mu ƙara ba su ƙarfin gwiwa wanda yaro zai tsaya ya nace ya tsaya yi mana abin da muke so a rayuwarmu. Ka dai san shi kuma ɗan dambe haka shi awa abin ka dole sai an yi hankuri da shi.
Akwai rawar kai gare su.
Gaskiya.
Duk da wani ɗan dambe ya ce a rinka hankuri da su, duk wanda ake bugun kai ne gaskiya bai da nutsuwa sosai.
Eh, a wannan mu dai rashin mu ma na iyayen gidansu, kaga kowa da tahi rayuwa, amma ɗan dambe in don ka ce alherin da ka kai mai ta dalilin da ka ma biyayya ba za ka ɗan dambe ba ko alama.
Shi zai Gaskiya mutum ko ɗan da ya haifa, gaskiya tsakani da Allah.
Ni dai a nau tsari, a nau ra'ayi, ɗiya ma ɗan ka hezu sai ka samu wanda baya jin maganar ka.
Gaskiya ne.
Amma ina jan kunnuwan su, su zan ka biyan uwayen gidansu sau da ƙawo, su zan ka biyayya, su zan ka da'a. Dan dambe ma in yana babba gare ka, kana ƙarami a wurinka, in dai gurɗin ka ko ba gurɗin kura ba, kai mai biyayya, shi zai saka ci gaba da ɗaukaka da abubuwa dai da yawa waɗanda ba kai tunani a rayuwarka ba sai su zo ma. Ita biyayya ita ce haka mun kai mun kawo. Mamar Abu, ka san ko a nan da muke shi duba da yanayi da irin biyayya da kamanta abin da ya kamata, shi ka sa girma na kai ka wuri, matsayi na kai ka wuri. Ko ba siya ba?
Kwarai da gaske.
A nan da nake zaune, matsayi na cewa ma ina da iyaye, ina da kannai, ina da yannai.
Akwai na gaba gare ka sosai.
Amma da duba da yanayi, kaga Allah ya ce ni ne, to sai zan ni ne. Amma ba don hazaƙa ta ba, ko ba don shekaru na ba, ko ba don hankali ba, ko ba don ilimi ba, ba shi kai da can ba, biyayya ta. To ina kira ga duk wani wanda an suna ne yaro, matsayinka da mai gidanka, to ka yi biyayya, da'a, ka bi su da ƙaru. Mu kuma mu dinga hankuri, mu dinga hankuri, sai mun sa hankuri gaba, kuma gaskiya ba.
A siyama, bayan duba da cewa ana ganin Garkuwa ya riga ya mutu, ya daina nausawa a faɗi, meye ne ya ja hankalin Gurmaɗa da tunanin Gurmaɗa? Duk dai na san a shi dambe ana riga ce za a yi dambe na gasa. Na sani a mai gidan damben da zai yi wannan damben zai je Gurmaɗa, zai je kudu, zai je Jamus, zai cewa kowa hito da nashi a yan dambe. To sai dai ban san ka'idar jihar Kano ba. Meye ne ya ja hankalinku na tura Garkuwan Cindo a dambe miliyan 2, duk da an ga ya daina nausa a faɗi?
Garkuwa ba wanda ya tura yi, kai kai ne ya je na iyawa ya zo, kuma ƙungiyar dambe ta ga ta cancanta a ɗauke shi, sai aka ɗauke shi. Ka san ko an tura ka an ce ka tafi, in baka iyawa ba za ka je ba.
Gaskiya ne.
Akwai wanda za a kira a ce su tafi, su kasa zuwa.